Waddalilu ala hijrati min sunnati, dalilin hijira daga sunna, qaulu sallallahu alaihi wa sallam, faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam: la tanqati'ul hijra, hijira ba za ta ƙare ba, hatta tanqati at-taubatu, har sai tuba ya ƙare, wala tanqati'ut taubatu, tuba kuma ba zai ƙare ba, hatta taquli ash-shamsu min magaribiha, har sai rana ta fito ta inda take faɗuwa, ta yamma kenan. Falamma staqarra bil Madina, lokacin da mai gida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tabbata a Madina, amara bi baqiyati shara'il Islam, sai aka umarce shi da raguwar shari'o'in musulunci, mislu, misalin azzaka was-sawm wal hajj, misalin zakka da hajji da azumi, wal jihad, da jihadi, wal adhan, da kiran sallah, wal amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, da kuma umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummuna, wa ghairi dhalika min shara'il Islam, da kuma makamantan waɗannan daga cikin shari'o'in musulunci. Akaza ala hada, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zauna a garin Madina a haka 10 sinin, shekara 10. Wa ba'daha, bayan wannan shekara 10, wa ba'daha, bayan wannan shekara 10, tufiya salawatullahi wa salamuhu alaihi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wa dinuhu baƙin, addininsa kuma yana nan titir, yana nan cas. Wa hadha dinu, wannan shine addininsa. La khaira illa dallal ummata alaihi, babu wani alkhairi face manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci, ya shiryar da al'ummarsa. Wala sharra, babu kuma wani sharri, illa hazzaraha minhu, face manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar da al'ummarsa. Wa khairal ladzi dalla alaihi, mafi girman abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiryar da mu da izinin Allah shine at-tauhid, shine kadaita Allah da bauta, wa jami'u ma yuhibbu Allahu wa yarda, da kuma dukkan abubuwan da Allah subhanahu wata'ala yake so kuma yarda da su. Wa sharrul ladhi hazzara min, mafi girman sharrin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar da mu ga barin shi, ga barin aikata shi, shine ashirk, shine kiran wani Allah tare da Allah. Wa jami'u ma yukrahu Allahu wa ya'bahu, da kuma dukkan abubuwan da Allah subhanahu wata'ala yake ki kuma ya kyamace su.